Wai yanzu lalacewan ya kai da cewa idan namiji ya gan mace kyakkyawa yana santa, yana so ya ci ma burinsa, sai ya zo yana ɓata uwar gidansa a gabanta. Is very bad. Wallahi tallahi akwai wanda nake tare da shi, irin matan shi ta yi yaji haka, ina ba shi haƙuri, ya je ya komar da ita, ya dinga zaginta, wallahi mummuna ce, kazama ce, gindinta babu daɗi, bata iya kwanciyar aure ba, abin da zai yi da ita. Uwar 'ya'yansa fa, matansa na sunna, yana zaginta a gaban wanda ma bai aure ta ba. Maza, wannan wani irin munafurci ne? Guess what, at the end of the day ya je yana kuskus, yana munafurci, yana bata haƙuri. Duk mutum mai fuska biyu bana tare da shi, kuma alhamdulillah na rabu da shi. Ga mai hankali zai gane wa nake nufi. Bana son munafiki, bana tarayya da munafiki, bana tarayya da makaryaci. Allah ya shiryar da maza da mu duka, amin ya Allah.
So kamar da kuka sani, kullum ina zuwa muku da bayani. Bayani na na yau shine, mutane, a daina hassada. What did I say? A daina hassada. Idan ka gan kana da abu, kuku ka roka Allah, Allah ya baka abu, Allah bai baka wani abu a lokacin da kake so ba, ka gan dan uwanka da shi, ka daina mishi hasada. Komai lokaci ne. What did I say? Komai lokaci ne. Mu dinga tuna da wannan, komai lokaci ne. Sannan wani baya cin rabon wani. Rabonka duk inda yake zaka je ka samu. Happy Friday.